Walaqad atina Musa alkitaba, haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi shine at-taura. Fala takun fi miryatin min liqa'ihi, Allah ya ce kada ka zamo cikin kokonto min liqa'ihi daga haɗuwa da shi Annabi Musa. Shi lamirin ya faɗa kan Annabi Musa ne. Shine kaga nan mufassir yake cewa haƙiƙa sun haɗu a daren da aka yi Isra'i. Kamar ana cewa shi Annabi Musa wanda muka bawa attaura shine wanda kuka haɗu da shi a daren da aka yi Isra'i. Kuma ka daman shugaba sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da Annabi Musa a Kasibul Ahmar a daren da aka yi Isra'i, kamar yadda zo a cikin ruwayar Muslimu da Imam Ahmad. Ra'aitu Musa indal Kasibul Ahmar yusalli fi qabrihi. Manzo Allah yake cewa na haɗu da Annabi Musa a cikin kabarinsa nan a wajen Kasibul Ahmar yana yin sallah. Sannan kuma shugaba lokacin da aka tara masa annabawa a Baitul Maqdis, kuma nan ma ya sadu da Annabi Musa. Sannan kuma ya je can a sama ta shida, shi ma suka haɗu da Annabi Musa har suka yi ma'amala, ya zo ya ce ya koma kan sha'anin sallah, ya zo ya ce ya koma. To ta nan za ka san su annabawa, Allah ya ƙara alaihi salatu wassalam, ganinsu idan sun bayan sun koma ga Allah ana iya ganinsu. Ga shugaba ya sadu da annabawa, sannan shugaba alaihi salatu wassalam ya tabbatar da cewa shi ma za a iya ganin. Man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati, duk wanda ya ganna a fili to da sanni zai ganni kuma a yaqaza. Shi ja'izi ne mutum a cikin wannan al'umma zai iya ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ga shugaba har ya karɓi wani abu daga wajen shugaba alaihi salatu wassalam, shari'a bata kore ba. Idan muka duba za mu ga hadisin da Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa daga Suwaid bin Sa'id, ya karɓa gurin malamin sa ke cewa haddasana Suwaid bin Sa'id, Suwaid bin Sa'id shi kuma ya karɓa daga Ali bin Mushirin. Ali bin Mushirin yake cewa sami'tu ana wa Hamzatu Zayyati min Abana bin Abi Ayyashin nahawan min alfi hadisin. Ali bin Mushirin yake cewa da ni da Hamzatul Zayyati mun karɓi hadisi gurin malaminmu shine Abana bin Abi Ayyashin, wajen hadisi 1000 muka karɓa a gurinsa. Shi Ali bin Musirin ƙarinin su Imam Maliku ne. Sai yake cewa wata rana ya ce sai na haɗu da shi abokin karatun nawa Hamzatul Zayyati, sai yake bani labari cewa ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da ya ga shugaba sai ya bujuro wa da shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan hadisan da ya karɓa, suka karɓa gurin malaminsu Abana bin Abi Ayyashin, ya nuna manzon Allah. Sai ya ce fa ma Arafa minha illa shay'an yasiran nahawa sitta aw khamsa. Yace sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa duk wannan hadisin kamar bai san su ba, da gurinsa a karɓe su ba, sai kamar hadisi 5 ne ko 6 shugaba ya tabbatar masa da su. To kaga a nan wajen abin da zaka duba, shi Hamzatu Zayyati ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, wani bawan Allah ne daga cikin bayan Allah, yana daga cikin manya-manyan shugabanni a cikin wannan al'umma. Ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama har ya karɓi wani ilimi gurin manzon Allah, don wannan ilimi ne ko ya karɓa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma ba a cikin ƙannan sahabbai ya zo ba. Ashe don wani daga cikin wannan al'ummar an tabbatar da takawarsa, ya zo ya tabbatar cewa ya sadu da manzon Allah, ya karɓi wani abu na ilimi ga shugaba, shari'a ba ta kora wannan ba. Misalinsa kamar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kaga ya sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya laƙana masa istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Shine wanda muke yi safe da yamma, mu yi a ɓoye mu kuma a fili, wanda wannan azkarin da muke shine ɗariƙar Tijjaniya. Kaga shari'a ashe bata kora wannan ba. Abu shi yasa ake cewa ita ɗariƙa a girke take akan ƙawa'idu na shari'a. In za ka yi inkari, shi Hamzatu Zayyati da ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wani ilimi gurin shugaba, tunda ya nuna shugaba hadisai, an ware masa wannan ba haka ba ne, wannan haka suke, ai kaga ilimi ne, kuma shi ba sahabi ba.
Shi ba tabi'i ba, bayan shugaba alaihi salatu wassalam an koma ga Allah ga shekaru da yawa, wannan ta tabbata. Kuma malamai suka tabbatar da wannan hadisin, har Muslim ya fitar da shi cikin sahihinsa. To ashe Maulanmu Shehu Tijjani da ya sadu da shugaba ya ba mu labari ya ga manzon Allah ya lakkana masa istighfari da salati da hailala, wannan abu ne wanda yake ashe tabbatacce cikin shari'a. Shi yasa ka je in ka duba duk littafan ɗariƙa, abin da ake cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta manzon Allah. Maulanmu Shehu Tijjani shi ma muƙaddami ne daga cikin ɗariƙa, amma ɗariƙa ta annabi ce. Shi yasa sharaɗinta ka kula da aikin annabi. Kaza ka fi ilma biyal hadi amar wa tarkuma anhu nahana wa hazar, in ji mai maitul muridi. Babban sharaɗin ɗariƙa shine kai aikin annabi, ka tabbata kan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ce fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kada ka zamo a cikin kokonto da haɗuwa da shi. Waje allahu, muka sanya shi hudan, shi a taura ko kuma Annabi Musa mai shiryatarwa ne ga su banu Isra'il.